Alhamdulillahi, ni ne wanda na ƙirƙiri wannan ƙungiya ta Arewa Cancanta, ko muke kira da a zo a yi cancanta a wannan lokacin, saɓanin kurakurai da aka samu a baya. A bar batun jam'iyya, ajiye jam'iyya, a zo a yi cancanta. Ko ɗakin ku ɗaya da mutum, ma'ana uwa ɗaya uba ɗaya, idan bai taimake ka ba, sunna ne a siyasa ka yaƙe shi, sunna ne a siyasa ka yi raga-raga da shi. Wannan ta sa muka ɗauko wannan tsarin, kuma alhamdulillahi cancanta ta samu karɓuwa. Don yanzu Najeriya maganar Arewa Cancanta ko ina ake magana, ba batun jam'iyya. Kuma ina mai bawa matasan mu shawara, wannan tsari da muka ɗauko naku ne, su kwa iyaye magana ake yi ta shawara.
Ƙwarin gwiwa. Da Allah, yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduja. Ai ya zama na gari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano. Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi dai Hamza ko ba ɓoye ba ne ba, to amma a gun wasu zai iya zama ɓoye, saboda ba zai a ce kowa ya san ka ba, musamman ana maganar Arewa gaba ɗaya, ba ma iya jihar Kano ba, wanda dole ya alfahari da Kano tun da ni ɗan asalin jihar Kano ne, ƙaramar hukumar Gwale, mazaɓar Ɗorayi. Sunana Ambasada Hamza Idris Jibril, wanda aka fi sani da Hamza Kome Allah Ɗorayi. Shugaba ne ni na ƙungiyar Arewa Cancanta, kuma shugaba ne ni na ƙungiyar Cancanta a nan jihar Kano. Wannan shine a taƙaice. Duk sauran wasu bayanai kuma za su biyo baya akan wannan tattaunawa da na zo a yi akan abin da ya shafi cancanta, musamman akan wannan ƙadami da muke ciki na siyasa, wanda zan iya cewa mun shiga gadan-gadan, don ba mun fara shiga ba ne ba, don already an ma riga an shiga ne.
To wai da me aka zo?
To alhamdulillahi, kamar yadda ne maganar cancanta, a tsarin cancanta duk wanda ka sani yanzu magana ta Arewa gaba ɗaya, harkar cancanta an karɓe ta hannu biyu. Kuma duk wani wanda ka ji ya ambaci cancanta, to Hamza Sila, ba don komai ba, a tsarin da muka ɗauka kuma a tsarin da muke kai kuma na tsawon wani lokaci, wanda alhamdulillahi ni ne wanda na ƙirƙiri wannan ƙungiya ta Arewa Cancanta, ko muke kira da a zo a yi cancanta a wannan lokacin, saɓanin kurakurai da aka samu a baya. A bar batun jam'iyya, ajiye jam'iyya, a zo a yi cancanta. Saboda a wannan lokacin da muke ciki, a wannan lokacin da muke kai, ko ɗakin ku ɗaya da mutum, ma'ana uwa ɗaya uba ɗaya, idan bai taimake ka ba, sunna ne a siyasa ka yaƙe shi, sunna ne a siyasa ka yi raga-raga da shi. Wannan ta sa muka ɗauko wannan tsarin, kuma alhamdulillahi cancanta ta samu karɓuwa. Don yanzu Najeriya maganar Arewa Cancanta ko ina ake magana, ba batun jam'iyya. Kuma ina mai bawa matasan mu shawara, wannan tsari da muka ɗauko naku ne, su kwa iyaye magana ake yi ta shawara. Kuma dama ni alhamdulillahi duk wanda ya san ni, ina son na ga na zauna da babba, ba don komai ba. Idan za ka zauna da matashi, aƙalla ku ɗauki tsawon awa ɗaya kuna tattaunawa. To idan kuka zauna da wanda yake dattijo, wallahi minti 5 sai ya yi maka abin da, sai ya faɗa maka abin da a tarihin rayuwarka ma ba za ka taɓa manta shi ba har ka koma ga Allah. Wannan ta sa duk sanda na zo nake irin wannan maganar, nake tunawa da Alhaji Salisu Sambajo, wanda duk sanda na zauna da shi, ba ranar da na zauna da shi ba na karuwa. Kuma ita siyasa wallahi gada ta ne, domin na gaje ta a wajen mahaifina ne, shi kuma mahaifina ya gaje ta a wajen irin su Malam Sani Kabara da sauransu. Kuma ɓangaren kakanni na
binciko waɗanda suka cancanta a siyasar, ko har yanzu kuna bincike ne?
Ai batun bincike already yanzu ai akan system ɗin muke. Yanzu aka fara da jihar Kano, ba magana ake da takarar gwamna ba. Akwai waɗanda za su yi takarar gwamna suna nan da yawa, amma akwai waɗanda yau aka ba su takara, in dai jam'iyyar APC ta yi gangancin tsaye da wasu daga cikin waɗanda suke ganin suna da iko, suna da dama, sai yanda suka yi. Wallahi ne matashin da Ni ne matashin da zan fara yaƙar wannan tafiyar. Kuma wallahi yanda alhamdulillah maka gode wa Allah har ka cancanta.
Kana jam'iyyar APC kuma?
A me aka ce ba cancanta ba? Ai maganar da nake a yanzu, cancantar da ake magana, idan ɗan APC ya cancanta sai inda ƙarfin mai kare. A ai Hamzasko zai takara kuma ban da ko sisi, amma Allah ne yake bayarwa. Kuma na san da cewa yau aka ce Hamzasko an bashi takara, ba abin da zai hana shi cin zaɓe a ƙaramar hukumar Gwale.
Suka tantance shi ya cancanta?
To ai a to a Matsayinka na baƙo, tunda an ce daga kira kake ko bebeji aka ce, da a ƙaramar hukumar Gwale kake, ai kai sai dai ka bada labari.
Ko kai ka tantance kanka?
Dalili shine, wai menene gina mutum a siyasa ko kuma a rayuwa? Ba wai ka ɗau kifi ka ba wa mutum ba, koya masa yadda ake kama kifi. Ina mai tabbatar maka a matsayina na wanda yanzu alhamdulillahi ba nake faɗa ba, amma gaba ce ta zo da zan faɗa. Mutane da dama suna yawan yin program a kaina ba don komai ba, kuma ba nake sa su ban san suna yi ba wallahi. A watan da ya wuce yanzu haka Hamzasko ya sama wa mutane aiki aƙalla sama da mutum 10.
Suna cewa me?
Batun a baka aiki wai a zo a dinga yin hotuna a tana tura wa duniya, mata ne da maza, wannan ba solution bane ba. Akwai yanayin waɗanda in ka sama masa aiki dan ka yi hoto da su ba laifi bane ba, siyasa ce. Amma duk abin da za ka yi ka dinga yin shi lillahi wa rasulihi, kuma duk abin da za ka yi ka dinga saka addininka, kuma duk abin da za ka yi ka sani cewa in ka yi dan Allah, dan Allah ne. Duk da cewa siyasa ka san yawanci a tsarin da ake kai wanda wasu abubuwan da ba dan Allah ake yi ba. Wanda kai kanka yanzu dan siyasa ne ka baka ba dan Allah kake yin ta ba, dan ka amfana kake yin ta. Domin in za ka yi al'amarin da ya shafi dan Allah, kai ka san inda za ka je ka nemo lahirarka. To don haka ita wannan layi da muke kai, kowa ya san ana neman duniya, amma fa ba inda ba a neman lahira.
Amma Hamzasko,
Kuma kamar yadda kake magana, a bari in kai ka, kamar yadda muke wannan maganar a yanzu haka, akwai yaran da ne musu iya bakin ƙoƙari sunayensu suka fito waɗanda suka nemi civil defense. Me yafi wannan daɗi? Ni ba kujerar majalisar jiha ba, ni ba tarayya ba, ni kuma ba SA na gwamna ba, kuma ni ba wani SA na wani ɓangaren da ya shafi ministries ko kuma wasu wurare da ya shafi harkar federal government ba. To ina ga na zama ɗan majalisar tarayya? Ba wai ina koranta kaina bane ba. Yau aka ce na zama ɗan majalisar tarayya, wane ne ɗan majalisar tarayya a arewa wanda yake sharafi, musamman wanda ya fito daga jihar Kano? Ce neman abin bici. To ina mai tabbatar maka daga lokacin da na zama ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Gwale, kamar wani bawan Allah ɗan ɗan ɗago, mun taɓa zuwa ɗaurin aure a nan Kaduna na ɗan Abdulaziz Yari. Ranar da na taho da zugata yana kallo na, mutane suka zo, buɗar bakinsa ya ce, "Allah ya maka ɗan majalisa." Na ce, "Idan da alheri," domin ni alheri nake nema, duk abin da na sa a gaba alheri nake nema. In na samu Allah ne, in na rasa Allah ne, domin komai rabo ne, ba za ka taɓa komawa ga Allah ba sai ka gama cinye rabanka. To mutanen suna ɓata kansu lokaci, suna wahalar da kansu. Duk abin da ka dogara da Allah, magana ta ƙare. Buɗar bakinsa cewa yi duk ranar da Hamzasko mai Allah ɗorayi ya shiga majalisa, wallahi Abuja ma sai ta san Hamzasko ya shigo. Me dalili? Saboda ya san da cewa yana da tabbaci, yana da yaƙini cewa za a buga tebur, za a kai motion. Kuma wallahi wallahi billahi alazim la ilaha illa huwa, Allah ya ba mu da lafiya. In dai da alkhairi Allah ya tabbatar maka da wannan maganar, to ina mai tabbatar maka jama'a su ne alƙalai, kamar yadda a harkar cancanta ma jama'a su ne alƙalai. To ina mai tabbatar maka, kamar yadda na bada misali da Abban Bichi, ai duk jihar Kano yanzu shine top, shine number one, shine wanda ya fitar da jihar Kano kunya na jam'iyyar APC.
Su ji wannan amsar tambayar nan.
Na'am.
Wai Hamzasko, ka ɗauko wannan ta ƙungiyar taka saboda ka tallata kanka ne ko a'a saboda a samarwa da al'umma 'yan takarkaru na gari?
To alhamdulillahi, batun tallata kai, ai Hamzasko ya iya tallata kansa. Duk wani shege da ka sani a jihar Kano, a kowace jam'iyya yake, kace mai Hamzasko mai Allah, ba wanda bai san Hamzasko ba, kuma babu wanda bai san system ɗin da Hamzasko yake kai ba.
A Gwale?
Idan me ana magana jihar Kano, tunda a Kano muke yanzu kuma ita muke magana, idan ku aka tafi arewa, the other state, ina mai tabbatar maka da wuya ka ce Hamzasko ba a san Hamzasko ba. Idan ku aka tafi ragowar jihohin a arewan, babu jihar da Hamzasko zai je ya ƙwanƙwasa ƙofa ba a buɗe masa ba. Allah ji kan Allah da Fasali, Allah da Fasali ya mu komai a rayuwa. Allah ji kan Sanata Abba Ali Tarakin Katsina. Ɗanladi Fasali, duk abin da Hamzasko ya zama, duk abin da Hamzasko yake kai, duk abin da Hamzasko ya zama gobe, kuma wanda muke fata, to ina mai tabbatar maka Ɗanladi Fasali da Sala. Domin a lokacin da Ɗanladi Fasali ya riƙe shugaban ƙungiyar kamfen ɗin Buhari, a lokacin Ya tabbatar da ni cewa ni za a ba wa sarkin waƙa na Buhari Campaign Organization, wanda a lokacin Rara yana nan, Naziri yana nan, Fati Nijar tana nan, Ikirma Kano yana nan. Wallahi wallahi ko a mafarki ban sa a raina zan samu na dama ba. To Allah kenan. To don haka ina mai tabbatar maka, kamar yadda nake maka wannan bayanin, a wannan lokacin Folasade Iyaloja 'yar Tinubu ita ce human leader. Kuma aka zo aka gama gwamnatin, a lokacin Allah bai yi muna da rabo ba, ba mu samu mukami ba. Kuma a lokacin har yanzu muke ta tafiya, akwai waɗanda suke cewa wai ya aka yi Hamzasko har yanzu baka samu mukami a gwamnatin Tinubu ba.
Na ƙarshe.
Ai batun sako na ƙarshe ba a zo kansa ba, amma duk da yanayin lokaci za a iya cewa an zo, tunda ba ni ne da lokacin ba, tunda program ne wanda kuma na san da cewa abin da aka tsara ba a wuce wannan lokacin. Duk da cewa ni ina bin doka, duk abin da aka ce doka ce ina kanta kuma ina binta. Amma dai saƙona na ƙarshe a nan shine duk wani matashi ya zama ɗan gwagwarmaya, duk wani matashi ya zama ɗan media. In an yi maka, fito ka faɗa wa duniya. Kamar Zannan Bungudu ne ya yi min abin da a tarihi ba zan taɓa manta da shi ba. Abdulmalik Zubairu, wanda yake neman gwamna a jihar Zamfara, ba zan taɓa manta da alkhairin da ya mun ba ta sallar appendage, wanda irin sa appendage ɗin ake nema, irin waɗanda idan aka ce ku yi min tsani ku yi, ba irin waɗanda ba sa irin wannan ba. Tunda a harkar Kannywood ko in ce industry babu wani wanda ya taɓa min abin da appendage ya min. To wannan tasa wannan kira ne da ne ga matasa, kowa ya zama ɗan gwagwarmaya kuma a fito a yi. Wanda ya taimake ka fice ka je ya taimake ka. Ina mai tabbatar wa da duk wani matashi a yanzu aka ɗauki wannan tsarin, to kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Babu batun jam'iyya, cancanta kawai.